الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياه نعبد وإياه نستعين، إله الأولين والآخرين، خالق السماوات والأرضين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين وعلى أزواجه وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ya ku uwa, ina tsokaci ga kaina farko sannan zuwa gare ku, mu kasance mutane waɗanda suke kiyaye dokokin Allah. Allah mai girma da ɗaukaka ya sa kiyaye dokokin shi a matsayin wani babban sila na samun rabo mai girma a nan duniya, kuma mafi muhimmanci a lahira, ranar gobe ƙiyama kenan, ranar da ayyukan bawa kaɗai suke iya tseratar da shi gami da rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Ya ku uwa, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban irin falala da kuma tagomashi da bawa yake samu idan ya siffantu da siffar taƙawa, idan ya siffantu da siffan dogaro zuwa ga Allah, idan ya siffantu da siffan kyautata zato ga Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya kawo mana ƙissoshin annabawa daban-daban a cikin Alƙur'ani, kuma kowane annabi akwai darussa da dama da za mu ɗauka daga rayuwar shi, akwai darussa da dama da za mu ɗauka daga cikin ayoyi da Allah Maɗaukin Sarki ya bayyana mana tarihin waɗannan annabawan. Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar mana, laqad kana fi qasasihim ibra, babu shakka a cikin ƙissoshinsu akwai ibra, akwai izina, akwai wa'azi, akwai nasiha, akwai gargaɗi, akwai tunasarwa, amma ga wanda ya kasance yana da hankali. Wanda baya da hankali shi yana ganin kawai labari ne in ma ya yadda, amma mai hankali, musamman musulmi, yana ɗaukan darussan da Allah Maɗaukakin Sarki yake karantarwa a cikin waɗannan ƙisoshi na annabawa. Ya ku uwa, mu koma tun tushe farko, lokacin da Allah mai girma da ɗaukaka ya halicci mahaifinmu Annabi Adam. Kowa ya san cewa farkon halitta na mutane shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Bayan Allah ya halicce shi, sai ya umarni mala'iku su yi mashi sujada. Mala'iku gaba ɗayansu babu wanda ya yi fito na fito da Allah, sai aka samu wani halitta wanda shi ba mala'ikan ba ne, Iblis. Amma Allah mai girma da ɗaukaka ya sa shi a cikin sahun mala'iku a lokacin. Don haka umarnin bai taƙaita ga mala'ikun kaɗai ba, har da shi kanshi Iblis ɗin. Allah ya umarce su ga baki ɗaya su yi sujada wa Annabi Adam. Sujada ba sujadar bauta ba, ba irin sujada da muke yi na sallah ba. Sujada, abin da nake nufi, ba irin sujadan sallah ba, ba sallah suke yi ga Annabi Adam ba, amma sujada ce yadda muke sujada, sai dai wannan sujadan na bin umarni ne. Kamar yadda Allah ya umarce ka ka yi sallah, to su ma haka aka umarce su sujada ya zama a matsayin ibada zuwa ga Allah, ba ibada ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam ba. Dukkaninsu mala'ikun babu wanda ya fito na fito da Allah, suka saka goshinsu a ƙasa suka yi sujada kamar yadda Allah ya umarce su, face Iblis. Iblis ya yi fito na fito da Allah, shi bai yi sujadan ba. Amma Allah mai girma da ɗaukaka sai ya tuhume shi, ya ce, menene dalilin da ya sa ba ka yi sujada ga abin da na halitta da hannuna ba? Iblis ya ce ma Allah mai girma da ɗaukaka, ai Allah, na fi shi alheri, saboda ni halittar da kamun halitta ne daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga yumɓu. Don haka idan fifiko ne, lallai babu shakka ana wa tunanin na fi shi fifiko. Idan ko na yi sujada gare shi, na ƙasƙanta kaina ne. Iblis ya manta umarnin Allah mai girma da ɗaukaka ne. Don haka wannan sai ya kasance fito na fito ne da shaiɗan ya yi da Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan ya jawo wa shaiɗan la'antar Allah da tsinuwa na dindindin. Allah ya tsine wa shaiɗan, ya la'ance shi. A lokacin shaiɗan ya san Allah yana da ikon yin komi, kamar yadda yanzu haka shi shaiɗan ɗin ya san Allah na da iko akan komi. Sai ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah, kasancewar na Faɗa cikin waɗanda suke kan tsinuwarka da la'antarka sanadiyar wannan abin da ka halittan, ina so ka jinkirta min, kada ka kashe ni har sai ranar da za ka tada su. Allah mai girma da ɗaukaka bai yi la'akari da cewa wai ya saba mishi ba, sai ya ce innaka minal munzarin, lallai mun jinkirta maka. Ya ku ‘yan uwa, a wannan gabar shaiɗan ya tabbatar da kyakkyawan zato ma Allah mai girma da ɗaukaka, domin a wannan gabar ya nuna cewa lallai babu wanda zai iya bashi tsawon rai sai Allah mai girma da ɗaukaka. Sai ya roƙi Allah, Allah ina so ka bani tsawon rai. Bai fidda tsammani ba, duk da saɓa wa Allah da yi, duk da kasancewa cikin la'anannu wanda Allah maɗaukin sarki ya la'anta. Shaiɗan bai fidda tsammani daga rahamar Allah ba. Don haka ya kai ɗan uwa, don haka ya ke ‘yar uwa, menene zai sa mu fidda tsammani daga rahamar Allah? Menene zai sa kai tunanin Allah ba zai amshi addu'ar ka ba? Kai da ko ɗazu ka yi sujada, yanzu kana shirin yin sujada, an jima idan Allah ya tsawaita rayuwanka kana yin sujada, abinda aka umarci shaiɗan ya ƙi, amma Allah ya biya mishi buƙatar shi duk da ya ƙi bin umarnin shi. Don haka fidda tsammani daga rahamar Allah mai girma da ɗaukaka muna na zato ne ga Allah mai girma da ɗaukaka, wannan kuma saɓo ne mai girma ga Allah mai girma da ɗaukaka. Idan muka duba ƙissoshin dukkanin annabawan Allah, kusan abin da za mu gani kenan. Shi yasa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya tabbatar mana, Allah a wurare daban-daban kuma ya ƙara jaddada wannan maganar cewa innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumil kafirin. Lallai babu wanda ke fidda tsammani daga rahamar Allah, daga alfarmar Allah, daga taimakon Allah, daga nasara daga Allah, sai mutane waɗanda suka kasance kafirai. Ni da kai muna ikirarin imani, ni da kai musulmai ne mu, saboda haka ba kafirai ba ne. Don haka baya kamata, baya halatta, baya dacewa mu fidda tsammani daga rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Barin gangaro mana ƙasa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam mahaifi ne ga annabawan da suka zo a bayan shi. Duk wani annabi da ya zo bayan Annabi Ibrahim, tsatson Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne. Annabi Ibrahim rayuwar shi ta kasance rayuwa ce abin koyi ga duk wanda ya zo a bayan shi. Shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka ya kira shi shi kaɗai a matsayin al'umma, domin irin rayuwar da ya rayu, rayuwa ce abin koyi. Shi yasa Allah ya gaya mana cewa akwai abin koyi a rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mu fara tun daga haihuwar shi. Ya ku yan uwa, Allah mai girma da ɗaukaka idan ya tashi yin abu, yana yin abu yadda tunaninka ma ba zai taɓa ɗauka ba. Shi yasa ake so abu na farko ka yi imani da Allah, don duk abin da Allah ya yi ko ya ce a yi, ba lallai ba ne iliminka ko ƙwaƙwalwarka ta iya ɗauka. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kasancewar Allah yana so ya nuna aya, sai ya sa ya fito daga tsatson wani wanda shi ke sassaƙa gumaka. Mahaifin shi Azara, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana, shi ke sassaƙa gumakan da ake bautawa. Shirka, sai Allah ya turo daga tsatson mai sassaƙa gumaka wanda zai tsaftace addini zuwa ga Allah, wanda zai tabbatar da tauhidi. Ya ku ‘yan uwa, wannan idan ba Allah ba, babu wanda ya isa yi wannan. Allah mai girma da ɗaukaka ya fitar da Annabi Ibrahim a cikin al'ummar da gaba ɗaya ba ta san komi ba sai bautar gumaka. Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko Annabi Ibrahim akan ya zama annabi ga wannan al'ummar, kuma ya yi iyakan ƙoƙarin shi wajen ganin cewa tabbas ya isar da saƙon Allah. Tun daga farko Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya fara tadda tasgaro daga gidansu wajen mahaifin shi. Mahaifin shi ya nuna cewa allan baran ba zai taɓa yiwuwa ba, sai na tsine maka, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya tsine ya la'ani shaiɗan. Mahaifin Annabi Ibrahim shi ma ya ce zan la'ance shi, Ya ce zai la'anci ɗan shi. Amma kasancewar Annabi Ibrahim yana kan gaskiya, bai ja da baya ba, ya tabbata akan abin da Allah maɗaukin sarki ya aiko shi, ya ci gaba da tabbatar da tauhidi har ya kai ga lokacin da al'ummar tashi gaba ɗaya za su je bauta, gagarumin bauta wanda gaba ɗaya kowa ana so ya je. Aka zo aka samu Annabi Ibrahim, aka ce da shi, "Ka zo mu je wajen bauta." Sai ya ce, "A'a, inni saqim, na kasance mara lafiya." Wannan na ɗaya daga cikin ƙarerayin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake tsoron zai tsaya gaban Allah. Amma duk da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa wannan ba ƙarya ba ne. Ni da kai, ya ku ‘yan uwa, mu yi la'akari irin ƙarerayi da muke yi. Annabi Ibrahim ya ce, "Inni saqim, bani da lafiya, ban jin daɗi." Bayan sun tafi, sai ya rusa waɗannan gumakan, amma sai ya bar guda ɗaya, sai ya rataya mishi abin da ya amfani da shi ya rusa. Da suka dawo sai suka ce, "Wane ne ya aikata wannan aika-aika zuwa ga abin bautanmu?" Sai wani ya ce, "Ai na ji wani saurayi." Subhanallah, ina samari suke a nan? Ga mu nan muna irin abin da Annabi Ibrahim ya yi, muna kamantawa. Sai wani ya ce, "Na ji wani saurayi wanda ake ce mishi Ibrahim ya ƙulla makirci ga waɗannan abin bautan namu, don haka a je a kira shi, a tuhume shi, a ji ko shi ya aikata wannan abin." Da aka kira Annabi Ibrahim, sai ya ce, "Ku tambaye su mana idan sun kasance suna magana." Sai suka juyo suna kallon junansu, suka ce, "Lallai kun kasance ku ne azzalumai." Nan take suka gano kuskurensu. La ilaha illallah. Nan take Allah maɗaukin sarki ya sa musu karantar wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake yi. Amma shaiɗan ya ɗau alwashin cewa sai ya tabbatar da ya saukar da mutane daga kan abin da Allah maɗaukin sarki yake so. Nan take shaiɗan shi kuma ya zo ya raya musu cewa, "A'a, kada ku kuskura ku bari wannan ɗan saurayin ya ci ku a yaƙi." Sai suka juyo suka ce, "Ai sai mun azabtar da kai a bisa wannan abin da ka yin." Annabi Ibrahim, kasancewar ya san yana kan gaskiya, bai fidda tsammani daga rahamar Allah mai girma da ɗaukaka ba. Aka haɗa gagarumin wuta, aka yi gangami za a ƙona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Duk mun san ƙissar. Lokacin da aka jefa shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana mala'ika ko mala'iku suka zo wajen Annabi Ibrahim lokacin da aka harba shin kenan. Suka ce, "Kana so mu taimaka maka, mu kawo maka agaji?" Annabi Ibrahim ya ce, "A'a, ai Allahn da ya halicce ni ya san halin da nake ciki." Saboda haka sai ya faɗi kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk lokacin da ka tsinci kanka cikin matsala wacce kana ganin ta kai ka makuran da baka da mafita, ka ambaci waɗannan kalmomin. Waɗansu kalmomi ne? Sai ya ce, "Hasbi Allahu wa ni'mal wakil." Na dogara zuwa ga Allah maɗaukin sarki, kuma madalla da Allah a matsayin abin dogaro. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Yaushe ka maimaita wannan kalman, ya kai ɗan uwa? Yaushe kika maimaita wannan kalmar lokacin da muka shiga cikin halin ƙaƙanikayi? Abu na farko da yake zuwa mana shine dabarar mu, wayanmu. Sai Allah ya bar mu da wayanmu, tunda mun fidda tsammani daga rahamar Allah, muna ganin cewa wayanmu zai fitar da mu daga matsalar da muka shiga, sai Allah ya bar mu da abin da muka zaɓa. Annabi Ibrahim ya ce, "Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir." Nan take Allah, tun da shi ya halicci duniya, ya mallaki duniya, ya mallaki duk abin da ke tabbatuwa a duniya, sammai da ƙasai, abin da muka sani da abin da ba mu sani ba, sai ya umarci wuta, "Ƙul ya nara kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ki kasance mai sanyi kuma mai aminci ga Annabi Ibrahim. Saboda me? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tabbatar da dogaran shi zuwa ga Allah, kuma ya kyautata zato ma Allah mai girma da ɗaukaka. Sai Allah ya tabbatar mishi da cewa lallai tunda ya dogara zuwa gare shi, to zai kawo mishi mafita, kuma tabbas ya kawo mishi mafita. Mu ƙara gangarowa ƙasa, ya ku ‘yan uwa, mu yi la'akari da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam da shi mahaifin nashi Annabi Ibrahim. Lokacin da Annabi Ibrahim ya tsufa, ya yi shekaru da dama kusan sama da 100, bai samu haihuwa ba.
Bai fidda tsammani daga rahamar Allah ba. Ya san Allah shi ke ba da haihuwa, ba kamar yadda waɗansunmu suke tunani ba. Idan mace ta rasa haihuwa, in namiji ya rasa haihuwa, sai ya fara tunanin wani boka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a komawa zuwa ga Allah. Boka bai isa ya baka ɗa ba, bai isa ya baki ɗa ba. Kai, abincin da zai ci bai isa ya sa abincin bayan ya haɗiye digesting ba, ya narke a cikin shi ba, har sai Allah ya tabbatar. Ta ya za a yi ya baka ɗa? Ta ya za a yi ya baki ɗa? Annabi Ibrahim ya koma zuwa ga Allah, duk da cewa matar shi ta wuce shekarun haihuwa, tunda a kimiyyance a yau mun san cewa mace idan ta wuce shekaru da ɗan dama sama da 60, 50, 60, ba lallai ba ne ta iya samun haihuwa. Matar Annabi Ibrahim, Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar mana cewa ta wuce shekaru kusan 90, duk da ba ita bace ta haifi Annabi Ismail alaihi salatu wasalam, Hajara ta haifi Annabi Ismail alaihi salatu wasalam. Za mu zo wannan kissar ita ma. Shi Annabi Ismail, bayan Allah mai girma da ɗaukaka ya ba Annabi Ibrahim a matsayin kyauta, lokacin da Annabi Ismail ya kai shekaru wanda zai iya taimaka wa mahaifin shi, sai mahaifin ya yi mafarki. Kuma duk mun sani mafarkin annabi wahayi ne. Ya yi mafarkin yana yanka ɗan, sai ya zo ya samu ɗan nashi, duk da cewa a lokacin shi ne ɗan shi tilo. Ya ce, inni ara fil manami anni azbahu, babu shakka na gani a mafarki na ina yanka ka, fanzur ma za tara, to ka shirya mu je, shirya mu tafi. Kusan abin da yake nufi kenan, abin da malaman tafsiri suka faɗa kenan wasu daga cikinsu. Annabi Ismail ya ce, if al ma tu'mar, ya mahaifina, ai mu je kawai ka aiwatar da abin da aka umarce ka. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, babu shakka da izinin Allah zaka same ni daga cikin masu haƙuri. Lokacin da ya tasa goshin shi, ya tasa ƙeyar shi, suka tafi, ya je zai yanka shi. Falamma tallahu lil jabin, lokacin da ya kwantar da shi, ya saka mishi wukan, fanada ayya Ibrahim, sai muka yi kira muka ce, ya kai Ibrahim, qad saddaqatar ru'ya, babu shakka ka tabbatar da abin da ka gani a mafarkinka. Me yasa Annabi Ibrahim ya yi abin da ya yi? Saboda ya san cewa shi annabi ne, kuma tun da ya yi mafarki umarnin Allah ne. Kuma duk inda Allah ya umarce ka ka yi abu, to ka yi abin. Kada ka fara inda inda, ka fara shakka, ka fara tunanin cewa baka da mafita, ka fara tunanin cewa abin cutarwa ne zuwa gare ka. Annabi Ibrahim bai yi wata wai in wai ba, nan take ya je ya aikata umarnin Allah. Ganin haka sai Allah maɗaukin sarki, duk da ya san cewa zai aikata, sai ya ce, dakata ya kai Ibrahim, qad saddaqatar ru'ya, babu shakka ka tabbatar da abin da ka gani a mafarki. Sai Allah ya ce, babu shakka wannan kuma bala'i ne mai girman gaske. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin, babu shakka wannan bala'i ne mai girman gaske. Sai Allah maɗaukin sarki ya maye gurbin Annabi Ismail da abin yanka, abin yanka mai girma. Yanzu shine muke amfani da shi, ko sunnar tashi muke amfani da a lokacin yankan layya. Da ba din ya kyautata wa Allah zato ba, inda ya fara tambaya, ya Allah, ɗan nawa ƙwaya ɗaya za ka ce in yanka? Ya Allah, shin babu mafita? Ganin haka Allah maɗaukin sarki sai ya ƙara mishi da kyautan ɗa, ya ba shi kyautan Annabi Ishaq, duk da mahaifiyar Annabi Ishaq ɗin ta wuce shekarun haihuwa a kimiyyance. Me yasa? Saboda ya kyautata zato wa Allah mai girma da ɗaukaka. Mu gangaro izuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya ku yan uwa, ƙissar Annabi Musa, kamar yadda wani malami yake faɗa, yake cewa kada alƙur'ana an yakuna Musa, kai alƙur'anin ma gaba ɗaya ya kusa ya zama tarihin Annabi Musa. Dan zai wuya ka karanta surori ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar baka karanci Annabi Musa ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah maɗaukin sarki ya tashi kama babban maƙiyin shi Fir'auna, wanda shi ne kusan alama ta sharri a duniya a lokacin, tunda a lokacin ya ce ana rabbukumul a'la, na yadda kuna da wasu abin bautan, amma ni ne abin bauta mafi girma.
Lokacin da Allah ya umarci Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kwashi Bani Isra'il su gudu, tunda ana yanka 'ya'yansu maza, ana kuma bautar da 'ya'yansu mata, ana azabtar da su, ana wahal da su a matsayin bayi a ƙasar Misra a ƙarƙashin jagorancin shi Fir'auna. Allah mai girma da ɗaukaka sai ya umarci Annabi Musa da ya kwashi Bani Isra'il su gudu su tafi. Bayan sun fita cikin dare, ko da gari ya waye, sun riga da sun kai bakin gaɓan teku. Tun da gari ya waye, ƙibɗawa suka tashi ba su ga Bani Isra'ila ba, sun riga da sun san aika-aika fa ta faru. Abin da ake gudun ya zo ya faru, za a ce ya faru ya ƙare. Fir'auna ya yi gangamin sojoji, runduna mai girman gaske, aka bi sawun Bani Isra'ila da Annabi Musa. Ko da suka zo, ga Annabi Musa ga Bani Isra'ila, gabansu ga teku, bayansu ga runduna mai girma. Abin sai ya ɗaga hankalin Bani Isra'ila. Suka ce, "Inna lamudrakun, babu shakka halaka ta zo mana, ƙarshenmu ta zo, tamu ta ƙare, dubunmu ta cika, mutuwarmu ta tabbata." Annabi Musa ya ce, "Kalla, wallahi ba haka ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Inna ma'iya rabbi, ina tare da Ubangijina, ko Ubangijina yana tare da ni. Sayahdin, wallahi zai shiryar da ni, zai bani mafita." Kyautata zato, baya ga runduna, gaba ga teku, babu mafita. Amma Annabi Musa bai fidda tsammani ba. Matsalar ka ta kai irin wannan matsalar, teku a gabanka, runduna a bayanka? Ba ta kai ga haka ba. Kana da sallan dare, kana da addu'a a sujada, kana da nafilar da za ka yi ka idar ka yi addu'a, kana da madakatai daban-daban da Annabi ya tabbatar maka cewa in ka yi addu'a Allah zai amsa, sai ka fidda tsammani? To Annabi Musa bai fidda tsammani ba. Ya ce, "Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin." Ba zai taɓa yiwuwa ba, Ubangijina yana tare da ni kuma zai kawo min mafita. Me ya faru? Sai aka umarce shi, Annabi Musa ya yi amfani da sandar shi. Ya ku ‘yan uwa, sanda, sanda wanda aka haɗa wannan abu da shi, katako. Kana tunanin ko ɗan ruwa da ke wucewa nan hanya, ka yi amfani da sanda, ruwan zai dare? Ba zai taɓa darewa ba. Amma Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ka yi amfani da sandar taka, ka bugi wannan tekun. Tunda yana da kyakkyawan zato ga Allah mai girma da ɗaukaka, ya buga. Me ya faru? Allah maɗaukin sarki sai ya ce ruwan ya dare. Allah mai girma da ɗaukaka kenan. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a hadisi, hadithul qudsi, Imam Muslim ya rawaito hadisin, hadisin Abu Huraira. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah mai girma da ɗaukaka shi da kanshi ya faɗa, "Ana inda zanni abdi bi, ina daidai inda bawana yake tunanina." Wani tsammani kake wa Allah? Allah zai amshi addu'o'inka? Allah zai biya maka bukatunka? Ko kana kokwanto, kana roƙon shi, kana ganin cewa ba lallai ba ne, kana ganin cewa buƙatarka tana da girma. Duk girman buƙatarka ta kai tekun da sandar Annabi Musa ta dara? Duk girman buƙatarka ta kai a halicci mutum guda ɗaya? Duk girman buƙatarka ta kai a tseratar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ruwan dufana wadda ta hallaka duniya ga baki ɗaya? Shine za ka fidda tsammani? Ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, babu wanda ke fitar da tsammani daga rahamar Allah face azzalumi, face kafiri. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci matsaloli daban-daban, kuma bai taɓa fidda tsammani daga rahamar Allah mai girma da ɗaukaka ba. Barin kawo mana guda ɗaya ko biyu idan Allah ya ba mu dama na lokaci. Ya ku ‘yan uwa, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa garin Madina da ya baro Maka, mutanen Maka suka yi gangami, suka ce sai mun je mun ƙarar da musuluncin. Mutum sama da 1000 suka yo runduna suka zo filin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam Da shi da nashi rundunar wanda ba su taka kara sun karya ba idan ka haɗa su da waɗancan rundunar. Mutum 300 ne da ‘yan kai da 13 suka je filin Badar. Raƙumansu tuttaki ba su wuce guda huɗu ba, makamansu ba su da yawa, sanduna kaɗai suka rirriƙe. Alhali waɗancan suna da raƙuma sun fi 100, suna da dawakai, ga kayan abinci, ga kayan kaɗe-kaɗe, ga makamai. In ba halaka ba, me za mu ce ma wannan? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san yana da Allah. Musulmai sun dogara da Allah mai girma da ɗaukaka. Aka je aka gwabza yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana ɗaga hannun shi yana roƙon Allah, Allah ka kawo mana mafita. Me ya faru? Allah mai girma da ɗaukaka ya turo runduna ba na mutane ba, na mala'iku. Saboda me? Annabi bai fidda tsammani ba. Annabi ya kyautata wa Allah zato. Sahabbai ba su fidda tsammani ba. Sahabbai sun kyautata wa Allah zato. Sai Allah ya kawo musu mafita. Lokacin da aka yi yaƙin Ahzab, Ghazwatu Khandaq, gaba ɗaya duniya na Larabawa gaba ɗaya, wancan yaƙin Badar mutanen Makka ne, amma yaƙin Ahzab gaba ɗaya gangamin Larabawa da taimakon Yahudawa waɗanda suke zama a cikin garin Madina suka haɗa kai sai mun kawo ƙarshen musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai hankalinsu ya tashi, amma sun san suna da Allah. Kamar yadda yanzu kai ka san kana da Allah, ni na san ina da Allah, ke kin san kina da Allah, duk mun san muna da Allah. Ba su fidda tsammani ba. Suka roƙi Allah ya kawo musu mafita. Cikin mafitan shine Allah ya kawo hikima wanda Salmanul Farisi ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai, sannan suka yi nasu huɓɓasan, sai Allah ya kawo musu gudunmawa. Ya ku ‘yan uwa, a daidai wannan gaban nake so in ambato mana babban darasi da za mu haɗa da kyautata zato zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Shine sai ka tashi tsaye ka yi naka, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo maka agaji. Ba za ka je ka kwanta ka ce kana da Allah ba, a'a, sai ka tashi ka yi huɓɓasa. Wannan shine ma'anan tawakkali. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake ce mana, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wanda yayi tawakkali zuwa ga Allah, to Allah mai girma da ɗaukaka ya ishe shi, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Kun ji Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Shi kuma Annabi Ibrahim ya ce hasbiyallah. Saboda haka sai ka tashi tsaye, sai kin tashi tsaye, sai mun tashi tsaye, sannan agajin Allah zai zo mana. Ba za mu samu tsaro ba sai mun yi huɓɓasan kawo tsaro makawunanmu. Ba za mu samu dukiya ba sai mun yi huɓɓasan samun dukiya. Ba za mu kawo canji wa al'ummarmu ba har sai mun yi huɓɓasan kawo canji wa al'ummarmu. Ba za mu iya canza kanmu ba har sai mun iya yin huɓɓasan canza kanmu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya taɓa canza al'umma dan sun yi tawakkali zuwa gare shi, face sai sun canza kawunansu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wannan a hadisai daban-daban. Hadisin Sayyidina Umar wanda Imamul Bukhari ya rawaito hadisin, yake cewa inda za ku yi tawakkali na gaskiya izuwa ga Allah, da za ku dogara dogaro na gaskiya izuwa ga Allah, da Allah zai azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Tsuntsu zai fita daga gidan shi, cikin shi babu komi, amma ko da zai dawo a ƙoshe zai dawo, ba kuma zai dawo da komi ba. Abin da za mu yi la'akari da shi shine manzo sallallahu alaihi wasallam bai ce mana tsuntsun na zaune gida ba, cewa ya tsuntsun ya tashi ya fita. Don haka kar ka yi tunanin wai dan kana da Allah, wai dan kana salloli, sallan dare, kana nafilfilu, kana azumi, kana ba da sadaka, ka zauna ka kwanta ka ce Allah maɗaukin sarki zai kawo maka mafita ba tare da ka tashi ka nemi mafitan ba. Don haka ya ku ‘yan uwa, addu'o'i da muke yi, idan ka ga Allah bai biya ma buƙatanka ba, ka duba kanka ka gani, ka yi huɓɓasa wajen ganin cewa Allah ya cika maka wannan gurin, Koko kamar wani sahabi ne da ya zo ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, "Ka roƙi duk buƙatar da kake so daga gare ni, ni zan maka insha Allah." Sahabin ne ya ce, "Ina so ka kasance a matsayin makwabci gare ni ranar gobe kiyama, in zama makwabcinka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Baka da wata buƙata sai wannan?" Ya ce, "A'a, ita ɗin dai ita ce bukatata." Annabi ya ce, "Abin da ka tambaya ya yi girma, zan roƙa maka, amma sai ka taimaka min da yawan sujada." Annabi ya roƙa mishi, amma shi ma ya je ya yi aikin shi. Menene aikin shi? Ya yi sallolin da ya dace, ya cika wajiban da suka farlanta a kan shi, sai Allah maɗaukin sarki ya biya mishi bukatun shi. Don haka ya ku ‘yan uwa, mu kyautata wa Allah zato, sannan mu kora da addu'o'i, sai kaga Allah ya biya mana bukatunmu. Amma idan ba haka muka yi ba, ba za mu taɓa ganin bukatunmu sun biya ba.